Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hanyar rage ƙiba. Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. A samu ma'ukal tufa, sai a samu kofi a zuba ruwa rabin kofi, sai a dinga sha idan an gama cin abinci safe da yamma. Maganin rage ƙiba, a ringa tafasa ganyen na'ana ana sha safe da yamma. Maganin rage ƙiba, lemon tsamin Lipton shi ma a tafasa a dinga sha safe da yamma, sai kuma a yawaita shan 'ya'yan marmari kamar su kankana da ayaba da sauransu. Likitoci sun bayyana cewa mace ki kula da lafiyarki a lokacin da kika soma manyanta, don haka yana da matuƙar amfani wajen lura da yanayin lafiyarki, domin ƙiba tana haifar da cututtuka da yawan gaske kamar su ciwon shuga, ciwon zuciya. Don haka za ki nemi waɗannan haɗin domin rage ƙiba. Na farko lemon zaƙi, na biyu citta, na uku zuma, na huɗu ma'ukal, na biyar Lipton. Za a tafasa lemon zaƙi da citta, idan suka tafasa sai ki sauke ki tace shi, ki kawo ma'ul kal ki zuba, ki sa Lipton, ki zuba zuma kaɗan sai ki shanye. Ana son a yi haka sau biyu a kullum, sai ki dage wajen yawan motsa jikinki kuma. Sannan kuma wajen rage tumbi, maganin tumbi, za ki samu sassaƙen gamji, jar kanwa. Da farko za ki samu sassaƙen gamjinki, ki dinga ɗauraye shi da ruwa, sai ki zuba shi a cikin tukunya ki zuba masa 'yar jar kanwa, ki tafasa shi, ki dinga ɗiba kina sha domin ki zama 'yar cas. Allah ya sa a dace, amin.